الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. صلى الله عليه وآله وسلم في الآخرة والأولى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu safiyar Talata ne a 7 ga Ramadana, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam hijira tana 1447, daidai da nawa? 24 ga watan biyu shekara ta 2026. Wannan shine kasat na shida daga cikin jeriyan giyar kasusuwan karatun kusakuranmu a Ramadana, littafin Malam Muhammad a Bashir Ahmad, Allah maɗaukakin sarki saka mashi da alheri, wanda yake alkunya da Abu Abdulrazzaq. Na littafi yana wata faɗakarwa game da wasu kurakurai da masu azumi ke yi. A malam mun za mu tashi kuskure na 17. Ala ya ce aikata wasu laifuka a guraren ibada. A dakan wasu kurakurai da abubuwan da ba su dace ba da akan yi a guraren ibada. Mala ce tafsiri da sallar dare ne mafi yawan ibadun da ake haɗuwa a kai a watan Ramadana a ƙasar Hausa. Ga kusakuran da ke faruwa a guraren. Abu na farko, yin sallar isha'i kafin lokaci saboda ana son a yi asham a tafi tafsiri. Wannan masu tafsirin dare kenan. To wata kan gaggauta yin sallar isha'i lokaci bai wannan ba, to wannan kuskure ne, ba a yin sallah lokaci bai ba. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. An gane lokaci, sallah tana da lokutanta. Na biyu, rashin sabunta niyya bayan sallamewa a kowane raka'a biyu a sallar dare. An gane kowace raka'a cewa sai ka kulla mata watakan niyyata bisa wannan ƙaulin kenan. An gane ko? Da ma maganar da suka yi ta istiftahi, haka da isti'aza idan mutum zai fara karatu. Na watakan bayan kowace sallama to sai ka ƙara wata niyyar ta wata sallar daban. An gane? Kaga kenan niyyar zaka wannan sallar dare ne, a'a witiri ne, shafa'i ne, to kaga duk sai da niyoyin, saboda innamal a'malu binniyya ko binniyat. Allah ya taimaka. Na uku, tafiya tafsiri ko sallar dare tare da matan da ba muharramai ba cikin rashin tsari. An gane? Abinda yake 'yan samari wannan sai ka ga ana wannan, musamman sallar dare fitintunu, musamman tahajjud din shine fitintunu suka wannan. Kawai wasu suna zuwa ne kawai hira da samari, wasu ana can suna sallah, ko wata ma ko wani kawai za su je ne don su yi budurwa. Za a je a yi ta wannan da 'ya'yan mata mutane a tare su a hanya.
Wasu ma kawai dama da ta je tana samari ko tana zance da samari. Ko mun gane ana sallah sannan kuma me suna can haraba ko kuma gefe, ko kuma ta ce ta tafi sallah, daga nan kuma sun haɗe sun tsaya a wani wannan suna ta abin da bai dace ba, ko ana ma wani masha'a. Babu abin da har ba akwai zarge-zarge ba, wasu abubuwa irin manyan masallatai masu harabai ana wasu wannan ba daidai ba, ko kuma mace ta je da waya tana ta ana sallah ita ta koma gefe tana waya, ko ana danne-dannen waya, duk ba daidai ba ne. Ka je menene, ka je kana ɗebo zunubai, maimakon ka je ka ɗebo lada ka ci gaje da wannan, ka je kana asarar lokaci kana ɗebo zunubi. Mu gane da abin da yake ba haramun, idan ka je ka yi shi a waje mai alfarma mai daraja, watakan haramcin yana ƙaruwa ne, yana ninkuwa ne. Kun gane? Aikin zunubi, sannan kuma ka je maka ka wannan yi shi harami, na fama menene za a wannan, amma da abin da za ka nufa na shiri a nan inda ba haramun, to menene sai ka yi ne za a ma wannan ɗin zunubi. Allah ka taimaka. Haka kuma yadda wasu limamai suke, masallatai suke yan agaji da sa ido da wannan, idan mutum ya zo masallaci ko da karatu ne ba Ramadan ba, ba da zaman mace ta fita, an sa tsaro da wannan, ba damar ki fita. Kuma a cikinsu akwai agaji mata, ba damar a ga kina wani ba daidai ba, ko kina wani surutu ko waya da wannan menene, duk za a tsawatar, za a wannan. Wannan haka ya kamata. Wannan kuma menene, masallatai su ƙara sa ido, su ƙara menene, domin akwai ɓata gari, akwai kuma wanda ba su da tarbiyya, akwai wanda ba su sanya wannan ba. To a gyara, a gyara mutane, a ƙara kula da ire-iren waɗannan abubuwan. Allah ka samu dace. An gane? To haka 'yan mata za su wannan, kawai ki kame mutuncinki, kawai mutum sallah kika tafi ki nufaci sallah, ba ruwanki da duk wasu samari ko 'yan wani maza wannan. Amma wasu menene za ka ga suna tafiya mai wata irin ma shigar abin. To da wannan tane su dinga tafiya da waɗanda ba muharraman su ba da wannan, duk waɗannan abubuwa ne na me Allah ya gyara. Da haka a gyara waɗannan yana daga cikin abubuwan da ke wannan. Abu na huɗu, cakuɗuwa maza da mata a guraren, musamman menene a masallaci, bai dole a samu dai ɗan tazara, a sa wani abu a gicciye gini ne, a'a, kawai a ɗan samu watakan tazara. Kuma sahun mata yana fara can ƙarshe ne sannan yau gaba, sahun maza kuma gaba ya baya. So ba wani suna ba ne ko addini da yadda mutane suka lalace, wai a ce wai a sha'a'a ko labule, mu dubin mu a tarbiyyantar da mutane. Sannan menene da abin da zai kawo cakuɗuwan maza da mata, to kan me a ƙoƙarin wannan, musamman ƙofa ma, misali ya zama masallaci guda ne, an gane, ba irin waɗanda za ka ga akan yi musu masallaci daban ba ko suna baya. Kuma duk masu gina masallaci a daina ginin masallacin mata a gefe, sawun a dinga ginawa a baya, sai dai in babu waje, ko kuma wai ka ga wai me masallacin wai wajen mata yana sama, a'a, an gane a ƙoƙarin. To amma yawanci duk masu ginin kawai abin da suka dama suke wannan. To sai dai in kuncin waje ne babu wannan, to shine. Amma in duk wannan abin da yake ana yi wa a yi musu baya, amma me Sai a ɗan san yadda za a wannan ya zama suna ganin liman, ba a sha makance da wannan ba, amma ana iya wani killace su kamar a ɗan wani ɗakin a ɗan tayar da su wannan sama haka. An gane? Kamar yadda makarantar masallacin makarantar mu suka da wasu wannan, kama akwai wannan nan masallacin Sabil Rashad can Hausa, na ga su ma irin wannan menene. To abin da ya kamata kenan, wannan tsarin ya dace. Ko an gane? To misali za a wannan, to ya kamata a ce wannan ƙofar, an gane, misali akwai ƙofa ta baya, sai a ce mata su fita ta baya, maza kuma su fita me? Maza su fita ta menene? Ta ƙofofin watakan hagu da dama. An gane? Ko kuma biyu ne, to mata su fita dama, maza su fita ta hagu, haka misali yadda ya wannan. Ko kuma mata su tsaya, maza su fara fita, daga baya mata sai su fita, duk haka. Haka duk yadda ya wannan menene ƙofar gate masallaci ne, son samu a ware wannan ta maza ne, wannan kuma ta mata. Amma in ba zai yi a ware ba, babu, to sai ya zama mai a ƙoƙarin yadda za a raba abin, maza su fara fita ko kuma mata su fara fita. An gane? Ko kuma irin saman nan ne, mata suna sama, to kan mata su sauko sai maza sun fita. Ma ba su maza suna fitowa mata na saukowa ba, ana cakuɗe, wannan menene, wannan ba daidai ba ne. Ko kuma gate ɗin shiga na wannan guda ɗaya ne, duk aji ana cunkoso cakuɗe, wannan duk ba wannan ba, bai dace ba. Haka ma na idi, a ƙoƙarin gyara waɗannan abubuwa ɗin. Mun gane? To wannan yana daga cikin wannan. Na biyar, yin surutu a gurin tafsiri ko sallar dare, mutum bai yi ba, bai bar ma su yi sun yi cikin nutsuwa ba, shi ma ba daidai ba ne. Zai kana surutu a guraren ka je kai shiru ka saurara. Na shida, lizim ta cewa sai an yi sauka a sallar dare, sai a yi ta sauri ana karya ka'idojin ƙur'ani. Wannan shi ma wannan a ce sai an yi sauka biyu a tarawi da tahajjudi, a duka sai an yi sauka menene da haka, wannan ya sa sai an tame a dinga sauri wanda menene ya fita haddin karatu a din wannan bai dace ba, ana yawaita wannan. Allah ka taimaka gyara. Na bakwai kenan ko, sanya amsa kuwa sifika kenan a masallatai cikin dare, hakan na cutar da masu barci ko ibada a wani masallacin ko a gida. Wannan an sami wannan, an gane wannan mun sha faɗakarwa, kuskure ne menene a dinga ware wannan lasifikokin, kuskure ne. In kuna da buƙata ko kuma idan kawai iya waɗanda suke masallacin shi kenan a kashe ta waje. Shi bai bacin ai ba laifi ba, ba saɓon Allah yawa ba. Shi ibada tahajjudin ai ba kuwa yake da wannan ba. Ai shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wa Abu Hurairah cewa yayi wutirin kafin ya kwanta bacci. Ko mun gane? To masu himma ne da ƙoƙari, da haka wani yana da uzuri yana da haka ba laifi ba ne, da haka ba kowa sai wannan ba, a bar menene a daina wada inda kuma akwai wasu a waje. Idan akwai wasu a waje to sai a wannan daidai buƙata, amma a daina warewa ana cutar da wasu masu bacci makwabta da wannan.
Wani kila sai dan minti 30 ko wannan yana son ya dan bacci ya wannan. Kila wani kuma ya ta ibada ne ya ta wannan lokacin ne zai dan kwanta. To ba daidai ba ne, Allah ka kyauta. Malice kuskure na 18. Takura kai da hana ta abin da shari'a ba ta hana ba. An gane? Ka takura ka matsa kanka, babu wani hutu ga baki ɗaya kai wannan menene? An gane? Kai ta kaza, kai ta babu wannan. An ce a yi ƙoƙari a wannan, amma mai jikinka yana da buƙatar hutu. Idan ka wannan ka ɗan samu ɗan hutu ɗan daidai gwargwado, ba an ce ka shantake ba, ka wannan menene sai ka ɗan samu ƙarshen shi da wannan. An gane? Malaci akwai wasu abubuwan da wasu na ɗaukan mai azumi ya aikata su laifi ne ko ma za su ɓata azumi. Alhali magana mafi inganci ba haka ba ne. Daga cikinsu akwai na ɗaya, alfijir ya keto mutum da janaba a jikin shi bai yi wanka ba, hakan baya shafan azumin. An gane? Misali mutum ya sadu da iyalinsa kafin alfijir ya fito, ko da dare ba su yi wanka ba, ko mun gane? To alfijir sai ya same shi, ya same su, ya fito ba su kai ga wanka ba, kaga a cikin mai janaba. To wannan bai rage ladan mai azumi, bai cutar da azumin da komai. An gane? Ko kuma mutum ya yi mafarki, to wannan me bai wannan. An gane? Na biyu, watsawa jiki ruwa don rage zafi ko ƙishi. An gane? Idan zafi ya wannan, kana iya jika kanka ko ka je ka watsa ruwa ko ka jika kanka haka ko ka jika rigarka ba dai, a gane? To wannan menene? Sabida zafi ko kishi, to azumi ya wannan ya halatta, ba sa cutar da azumin mai azumi. An gane? Kurkuren baki don ya bushe ko kuma yin asuwaki ko da ɗanyen itace. An gane? Idan kishi ya ishe mutum rana ta wannan menene, za ka ga har rasa miyau kake a bakinka. To idan ya zama irin wannan, to kana iya kurkura bakinka, sabida yawa, sai ka furzar, ka furzar, ka furzar. To wannan ya halatta, shi ma babu laifi. To dan bakinka ya bushe ba ma yawo, ka kurkure wannan ka furzar, shi ma wannan bai bata watakan azumi. Ko kuma bakinka ya sauya ko ka yi bacci ka wannan da buƙatar ka yi brush ko ka yi aswaki, babu menene wannan shi ma bai wannan, matuƙar babu abin da ya je makoshi. Kuma ba a san mutum ya zurfafa. In Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a zurfafa a shaƙa hanci sai in mutum yana azumi, to haka shi ma waɗannan zai yi gwargwadon buƙata, kai ya zurfafa, ya yi daidai gwargwado buƙata. Na huɗu, ɗanɗanon abinci ko abin sha matuƙar bai wuce maƙogwaro ba, haka ma haɗiye yawu ko wani guntun abincin da ba zai yiwu a tofo shi ba. Watakan ɗanɗana abinci, to amma ba ɗanɗanon bahaushe ba, kun san shi ɗanɗano yana ɗaukar ma'anar ka ɗanɗana abu yana iya kaiwa mako yawa, ya ci ya ɗanɗana wannan ka sha wai ka ɗan fara, to ba wannan ɗanɗanon ba, a'a, abin da ka ɗanɗana shi iya harshen shi saƙon ya kai ga baki, musamman mata Shin menene ta wannan ta ji gishirin ya ji magin ya nan kar ta zambaɗa ko kuma bai kai ba. Haka in zaƙi ne abin sukarin ya ji, to irin wannan kawai a iya harshe sai a furzar. An gane, ba haɗiyo ya za a yi ba, ba makogwaro zai ba. So irin wannan dan buƙata, to menene da ya halatta, babu wata mai laifi idan aka yi tare da kuma takatsantsan da kiyayewa. Ko mun gane? To haka haɗe yawo, ba inda aka ce wai ba za ka haɗe yawonka ba. An gane? To sannan wani raguwa abinci kawai sai ka ji wani wannan a makoshinka, to kaga ba zai ka ce sai ka fito da shi ba, kila me kai ƙoƙarin wannan menene ya zama amai, ka kalo amai ne. To irin wannan kawai wannan, amma yana wannan ɗan hankarin wannan menene ka ji shi ko ka ji wani, sai ka fito da shi ka furza in zai a fito da shi, don kuma ba zai bata wannan babu damuwa. Ko amai ya tau ya koma, to kaga tamkar wannan ne, to wannan babu wannan akai. Abu na biyar, sanya kwalli ko turare ko za a ji shi a makogwaro. To wannan babu laifi mutum ya yi tozali. An gane? Shin na larura ne ko ba na lalura ba? Ka sa kwalli kai tozali. Haka mace. Ko mun gane? Haka eye drop da wannan da haka babu laifi. Haka fesa turare ko shafa turare ko yin turare na wuta na jiki ko turare na watakan turaraka duka na fesawa da na wannan duka babu. Ko a sanya turare a gida, an gane, a fesa eye freshener ko sanya turaren wuta ko na ino, an gane wannan kuma dan ka shaƙa wannan babu wannan. Malaci amma haramun ne mace ta sanya turare idan za ta fita ko ba a Ramadana ba ne. Watakan mace ita kuma ba a san ta sanya turaren da zai bayyana, amma malam bai kata turaren da mai tashi, to ko na fesa ne ko na turara jiki ne ko kaya ko kuma na shafawa, to in dai zai tashi idan ta fita, wata kan menene wannan tashin zai dinga jan hankalin mutane, za a dinga bita da kallo menene, musamman maza ma haramanta ba, to wannan menene shine haramci. Amma abin da zai kawai bad odor, zai kashe warin jiki ko wannan, to wannan babu laifi, wanda ba zai bayyana ba, ba zai wannan tashi ba. Amma mai tashin nan to menene ya watakan halatta, ba laifi. Ta ko ba a Ramadana haramun ne mace ta sanya turare mai ƙarfi mai tashi na. An gane? Na shida, mutum ya sumbanci matar shi ko runguma. Ya halatta in dai mutum zai kame kawai gwargwadon runguma, ya halatta ka rungumi matarka da duk wanda ya halatta da kuma mai da sumbata ya halatta. An gane? Idan mutum yana da ikon mallakar kanshi, da haka an karhantar game ga wanda yake matashi, an kuma mai halar ga wanda yake tsoho, wanda sha'a ta wannan. Amma matashi musamman ma wanda yake da ƙarfin sha'awa, to wannan ba a, sabida kada ga daga neman gira a rasa ido, daga wannan kuma daga nan azarce zuwa ga lamari bata azumi da ko saduwa ko wasu abubuwa da wannan, da haka wannan menene wannan ba wannan ba ne. Da haka ya halatta kawai in mutum zai iya kamewa wannan mallaka kansa, in ba zai wannan ba to ba a aike shi kan ma ya fara, in ba haka ba 62 wallahi Allah ya kyauta. Na bakwai, a yi wa mutum ƙaho ko a ja jinin shi An gane yin ƙaho. To gaskiya shi lamarin ƙaho da magana cewa da yana ɓata azumi daga baya aka shafe, a'a, shin ƙaho yana ɓata azumi? A'a, idan mutum zai yi wannan shekaru dai ina tafi menene matsalar da take mun kaikai, menene cewa mai naskh. So gaskiya babu maganar naskh dai, amma wasu malaman sun akan cewa me idan har yin ƙahon zai jawo maka me rauni a jiki, to nan zai bata maka azumi. Inda aka yi ƙaho ka samu rauni, to nan azumin ka ya ɓaci, sai ka rama wannan yinin. Amma idan ba zai kawo maka rauni ba, to wannan azumin a babu laifi. Idan aka yi ƙaho lafiya lau, to wannan azumin yana nan. To da aka yin ƙahon zai kawo rauni zai bata, an kuma ba zai kawo ba shi zai wata kan. In ya kawo rauni zai bata, an ba zai kawo to wannan babu laifi. Haka ɗiba jini shi ma ai ƙahon jinin ake fitarwa, mataccen jini. Haka ƙaho abu ne mai falala, a dinga ƙoƙari 17, 19, 21 su dace da Litinin da Talata da Alhamis. Wannan shi ne. An gane ko? To da haka wannan shi ne. Haka ɗiban jini, a ɗebi za ka ba da jini ko za wannan, so ya daidai ne a shi ma in zai kawo rauni to wannan zai ɓata azumi. Idan kuma ba zai wannan ba to daidai ne, babu laifi a kai. Kuskure na 19, mala ya ce rashin ajiye azumi bayan aukuwar uzuri. Watakan wani dalili na shari'a da ya halatta ka ajiye azumi, to kuma sai ya same ka, amma mutum ya ƙi dagewa, ya ƙi wannan, ya ci shi ba zai ajiye ba saboda bai san shi ya sha azumi saboda ramawar wuya. Wannan ba daidai ba ne. Allah yana son in yi muku rangwami. To kamar matafiyi, mutum ya wahala ya jigata, kun ga hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce laysa min albirri as-siyam fi safar, bai daga cikin aikin biyayya azumi a halin tafiya wanda zai gajiyar fiye da kima. To duk abin da ya zama uzuri dole ka wannan, to me ka ɗauki rangwamen da Allah ya bayar. Musulunci ya ba da dama ga wanda ya fara azumi sai uzurin ajiye azumi ya same shi, kamar rashin lafiya ko tafiya da ya ajiye. An gane ko? Rashin lafiya ta wannan ɗanka, kanka ce ba za ka ajiye ba, ko wannan ko ka jigata ta jigata ko ka fara abin ba zai yi ba, to sai ka ajiye, kaka je kai dole. Amma wasu na ganin inda ka riga ka fara ibada baya halarta a katse shi. A ra'ayinsu hakan ɓata aiki ne da Allah Maɗaukaki ya hana, cewa Suratu Muhammad ko Qital a ta 33 cewa wala tubtilu a'malakum, kan ku ɓata aikinku. Wannan ba daidai ba, haka lamarin yake, bai waiwa daga cikin ɓata aiki. An gane? Ai shari'a ce ta ce ka wannan, so in wannan uzurin ya wannan ka ajiye. An gane? Shari'a ce ta ba, amma haka kurin ka wannan shine da haka wannan ba haka lamarin yake ba. Wannan fahimta kuskure ne, domin kuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ajiye azumi da rana bayan kuma ya ɗauki aniyarta. Bukhari 1090 44, Muslim 1113. Haka ya faru, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗau azumi kuma halin tafiya abin bai wannan ba sai ya ajiye. An gane? Ya halatta mai matafiya azumi, to sai kai tafiyar ka ɗauka za ka samu ƙwarin kafin yi, sai al'amari ya wannan ka jigata sai ka ajiye.
Malaci wani lokaci har wasu mata idan haila ya zo musu sai ga suna ɓuya idan za su ci abinci ko su wuni ba su ci ba. Haka ma wasu matafiyan ba sa azumi amma ba su da bambanci da mai yi, domin ba sa ci sai sun samu lungu, kuma watakila hakan ya gagara samuwa. Shi yasa za ka ga wasu na jin kunyar ajiye azumi a halin tafiya ko rashin lafiya don kaucewa zargi. Maganar ni ban sallama mata haka ba. Idan wannan mai haila da duk uzuriya wannan ka ajiye azumi na shari'a daidai ne, amma abin da zai ka tuhuma da ka ƙoƙarin ɓoyewan abin da yake uzurin ba bai bayyana ga mutane ƙarara ba. Idan ba zai yi ba dole sai ya bayyana, ta ka ƙoƙarin yadda za ka mai kai bayani da jama'a ko ya ƙori ga kaza. Ko an gane? In zai yi a ɓoyin to wannan, in ba zai wannan ba to mutum menene ba zai ƙi yin watakan ba zai ƙi yin ba don wannan. Ko mun gane? Da haka menene in har da iko ka ƙoƙarin sakayawa shine abda ka gujewa tuhuma da zargi bisa wancan hadisin na Nana Safiya da nake ta me dan ina yawan buga mana wannan da shi. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ɗaya daga cikin matar shi na Safiya yana menene itikafi, sai ta ziyarce shi sai ya rako ta. Suna ne ka raka mutum idan ya ziyarce ka, gashi wannan dalilin. To suna tare sai su sahabbai sai suka zo wucewa. Da suka zo wucewa sai suka yi ƙara sauri da suka zo wajen su Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku dakata ku tsaya. Ya je same su ya ce ni shi shine sallallahu alaihi wasallam manzon Allah, ita kuma matar shi ce Safiya. Suka ce a zami mummunan zato ne gare ka? Sai ce a ina jin tsoron kai shi dan ya je jefa muku wani abu ku da imaninku, domin shedan yana yin yawo a dukkanin wani sassan jini. To da abin da zai kawo maka tuhuma ga zargi ta ƙoƙarin guje masa ka nisance mishi da ka yi ma mummunan zato. Idan kuma babu makawa to sai ka ƙoƙarin bayani. Shi yasa yake ba daidai ba ne ana dan ka yi sallah sai ka zo waje ka samu mutane suna yin sallah, to ba daidai ba ne ka koma gefe, a sai ka bi su ka menene ka watakan kan ya ci nafila da ita. An gane? To amma za wannan wani zai zo shakal wannan shi ana sallah yana wani abu daban ko kuma mutane. To da haka mai haila ba daidai ba ne kawai ta kame bakinta ta cutar da kanta, ko an gane, ko matafiyi. To amma kuma ba daidai ba ne mutum ya fito waje ƙarara kowa yana kallon shi. Ya halatta ya ci abinci, amma alfarmar Ramadan so bai dace ya zo ya bayyana wannan cin abincin ƙarara ba kowa yana gani. Ya ƙoƙarin yadda zai ɗan keɓe, an gane, ya zama shi kaɗai. In ba zai shi kaɗai ba sai akwai wasu tare da shi a ɗaki ne, a falo, a gida ne, amma me a tsakar gida ya zama me idan al'amarin ya bayyana to ai wannan babu batun zargi, amma me idan bai bayyana ba sai me sai musu bayani. Wannan haka ya kamata lamarin watakan ya kasance a insha Allah. Wallahu ta'ala alam bithawa wa ilayhi al-marji wal ma'ab. Ko mun gane? To da haka Halaccin ajiya daban, shi kuma wannan ɗin a daban. Ina fatan mun gane. Allah Maɗaukakin sarki a ƙasa mu dace. A nan za mu watakan tsaya. Shi ma wannan biyan bashi ne kasa na shida ko so insha Allah za mu wannan samu mu yi na yau ɗin na bakwai wannan. Allah Maɗaukakin sarki ka samu dace. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah.